Suka ga sahabbai.
Mai sauraro, ɗan gyara zama, zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya, ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Su ne Allah ya yaba sosai a cikin Ƙur'ani.
Sahabbai.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ‘Yan musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da takaitaccen tarihin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da muke yi yau, insha Allah ta'ala za mu tattauna a taƙaice game da tarihin sahabi Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu sahabi ne wanda duk musulmi ya san shi, kuma haifaffen garin Makka ne. An haife shi shekara ta 50 kafin hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kenan ya rage saura shekara 2 da wata 6 a yi shekarar giwaye, to a lokacin aka haife shi. Kuma Abubakar As-Siddiq ya taso tun kafin zuwan musulunci wato a cikin Ƙurashawa, shugaba ne shi, kuma ɗan kasuwa ne, kuma Allah ya masa arziki da wadata. Sannan tun kafin ya musulunta yana da ɗabi'u masu kyau, kamar girmama na gaba da tausayin na ƙasa da taimakawa raunana da sauran ayyuka irin waɗannan. Tun kafin ya zama musulmi yana kansu. Kuma tun da yake a tun kafin ma ya musulunta bai taɓa shan giya ba, ballantana kuma bayan da ya zama musulmi. Ya musulunta tun farko-farkon da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa, da Allah madaukakin sarki ya ba wa manzan Allah umarni ya kira sauran mutane zuwa ga musulunci. To yana kiran Abubakar bai yi wata gaddama ba, nan take ya musulunta. Shi yasa malaman tarihi ƙwararru suka ce a cikin mutane ‘ya'ya magidanta, to wanda ya fara karɓa addinin musuluncin nan shine Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Na haka ya riga kowa magidanta ‘ya'ya shiga musulunci, wanda wannan yana nuna kenan yana cikin wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, wanda wannan falala ce gagaruma a tattare da shi. Sannan kuma yana cikin khulafa'ur rashidun, wato sahabban nan guda huɗu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da riko da sunnarsu, kuma shine da farkon su. Sannan kuma yana cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, wato sahabbai guda 10 wanda lokaci ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kira sunayensu su duka, ya ce dukkaninsu 'yan aljanna ne. To Abubakar ne ma na farko. Sannan ya samu wato satifiket na shiga gidan aljanna adadin da ba zai irgu ba. Kuma ya taimaka wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama hakikanin taimako, musamman taimako ta ɓangaren tattalin arziki. Kamar a yanzu ne da ake amfani da banki da ATM da wato littafi na banki. Kamar ka ce mutum ne da abokinsa, sai wannan mutum ya ɗau ATM ɗinsa ya ba abokinsa, ya ɗau littafin da ake rubutawa a cire kuɗi a banki ya ba abokinsa. To kamar haka Abubakar yawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauki ATM ɗinsa da littafinsa na rubuta kuɗi a banki ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga yana da buƙatar kuɗi, kawai zai sa ATM ya ɗebi abin da yake ganin zai biya buƙatarsa da shi. Shi kuma Abubakar sai ya ga alat cewa Annabi ya ɗebi kaza, kuma ya ji daɗi ya farin ciki da wannan. Ko maza Allah ya rubuta a littafi ya je a fitar da kuɗi a abin da ake so na musulunci, amma Abubakar As-Siddiq zai ga alat kuma ya ji daɗi ya munna ko ba damuwa. To kamar irin yadda ya taimaka wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da dukiyarsa kenan.
Sannan ya taimaki raunanan musulmai waɗanda sun musulunta amma suna cikin rauni, kamar irin su Bilal, irin su Amir ibn Fuhaira, irin su Khabbab ibn al-Arat da shauransu da damansu. Shi ya lale kuɗi ya saye su kuma ya yanta su fi sabilillah. Da haka wannan ta sa har Ubangiji ta'ala sai da ya yaba masa, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Layl. Sannan Abubakar As-Siddiq shine ya tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a yi hijira daga Makka zuwa Madina. Suka tafi su biyu, har Ubangiji ta'ala sai da ya faɗi wannan abokantakar tasu a cikin Suratul Tauba, idh yaqulu li sahibihi. Sannan kuma yana daga martabarsa shine ya zama sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya ɗauki ‘'yarsa ta cikinsa, Nana Aisha, ya aura wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka tarihin musulunci ba zai cika ba, lalle ne sai an ambaci Abubakar As-Siddiq, Allah ya kare yadda a gare shi, saboda irin gudunmawar da ya bayar wa wannan addini na musulunci. Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shine khalifa na farko wanda ya fara zama khalifa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da manzon Allah bai bayyana ƙarara cewa shi ne zai fara zama khalifa din ba, amma alamomi wanda ta sa sahabbai suka fahimta cewa bayan Abubakar, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba wanda zai fara zama shugaba sai Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Ya yi khalifanci wajen shekara 2 da 'yan watanni a bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma a zamanin khalifancinsa an buɗe garuruwa da dama, sannan kuma an yaƙi waɗanda suka yi riddas gaban musulunci, sannan an yaƙi ɓangaren Musailamatul Kazzab wanda ya da'awar annabta. A zamanin yana khalifa da an samu wannan, wanda wannan ma ba ƙaramin ɗaukaka, wato ɗaukaka ta kawo wa musulunci ba a sanadiyar wannan. Abubakar As-Siddiq ya rasu ta hanyar rashin lafiya. Ya yi rashin lafiya ne a Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma ya rasu ne a Madina shekara ta 13 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma an binne shi a ɗakin Nana Aisha, inda aka binne Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sai ya zama ga kabarinsa ga na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar an binne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka zo daga kusa da kafafuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma aka yi masa kabari. Sai ya zama kamar yadda suka yi hijira tare, to ga manzan Allah, ga Abubakar As-Siddiq. Kamar yadda zamu ji kuma Umar shi ma aka zo aka binne shi. In kana karanta hadisi za ka yi ta gani ga manzan Allah, ga Abubakar, ga Umar, ga manzan Allah sun shiga da Abubakar da Umar, sun fita da Abubakar da Umar, sun hau kan dutse da Abubakar da Umar. Za ka yi ta gani. To sai ya zama kuma da suka rasu, sai ya zama ga manzan Allah, ga Abubakar da Umar a makwancinsu ma a kabari a yadda suke tare. Haka ya zama yanzu suna da kwance a kabarinsu tare, kuma ranar tashin alƙiyama ma haka za su tashi tare. Allah ya ƙara yadda ga Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kauce hanya, ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Mai sauraro, ɗan gyara zama, zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.